Allah yana ba da arzikin shi ga wanda ya so. Ba wata dubara bace ke sa a samu kuɗi. Abin da ya kamata mu lura da shi kenan. Ba dubara bace ke sa a samu kuɗi, ba ƙarfi ke sa a samu kuɗi ba, ba ilimi ke sa a samu kuɗi ba, ba wayo ke sa a samu kuɗi ba, ba sabkon hita ke sa a samu kuɗi ba. Da sabkon hita ke sa a samu kuɗi, da direbobi da 'yan jarida da sai sun yi kowa kuɗi. Da ƙarfi ke sa a samu kuɗi, da babu kamar 'yan kokowa. Sai ka ga mutum da ƙarfi kamar shi kuwa gida shawadi, amma sai ka bai da dala 100 cikin aljihu. Amma sai ka ga wani can ranke ranke, amma sai ka kuma Allah ya bashi kuɗi. Wani sai ka gane shi wawa wawa, ka shi wayo, amma sai gane shi da kuɗi ga sunan, kai ka ka kware ga ƙarfi. Shi ilimi matsayin shi daban, haske ne na rayuwar duniya shi ilimi, amma ba hanyar shi ake samun kuɗi ba. Shi yasa sai ka iska ai profesa ya zan profesa ga turanci ko ga larabci, amma in kace shi baka jika 100, wallahi bai da. Amma sai ka iska mutunan da lamba ta ma bai sani ga kai ba, bai da lamba ta ga kai saboda rashin ilimi, amma ka iske ya tara muluka da gidan shi. Kaga da ilimi ke sa a samu kuɗi, da profesoshi sun yi kuwa kuɗi duniya. Shi yasa ya Allah ya tugumi Qarun da yake cewa inna ma utituhu ala ilmin indi, ko yake cewa ai kuɗi na same su ne saboda ilimi na. Ba ilimi ke sa a samu kuɗi ba, dama ce Allah na ba da ta ne ga wanda ya so. Duk abubuwan da mun ka lissafta, wallahi ba sa a samu kuɗi, ko ƙarhi, ko ilimi, ko dubara, ko sabkon hita. Sabkon hita zuwa kasuwa ko zuwa inda ake nemo su ba shi ke sa a samu ba. In Allah ya kaddara cewa za ka yi kuɗi, za ka yi. Kuma su kuɗi albarka ake so, ba yawa ba.